Amfanin ilimi aiki da shi. Kuma ko one of the qualities da za a nuna ga shugaba shine shugaba ya zamo mai ilimi Muhammadiya da ilimin boko, because idan baka da ilimin nan dukan su guda biyu, to tsakani ga Allah sha'anin mulki ma ba sha'anin ka ba ne ba.
Bakin ganguna matsatsa ku zauna can, tafiya ba ra'ayi ba ayi ta da nisa. Bin gayyar na ayyata ka kayar ɗunɗu ba kuma zan mitar ka can
Tsakani ga Allah zan iya awa 4, awa 4 nake gaya maka, ban gama, ban gama Amma me zan fara maka gyara, duk wanda ya ce maka kujerar SMEDAN tafi gwamna, so da Allah a ce mai ya je ya koma makaranta, ya je ya koma ya karanci abubuwan da ya kamata ya karanta na political science, na governance.
To, labarta mu kaɗan daga ciki. Me dalili? Ai su mutane
Why? Because in banda ƙaramin sani aka ce duhu ne, ya za ka kalli parastatal, hukuma ta gwamnati guda ɗaya wadda a ƙarƙashin ministry take, wai ka ce ta fi kujerar gwamna sun kutukum, gwamna wanda shi executive arm of government ne, wanda yake da iko da duka wasu sassa na gwamnati a wannan ma'aikata? Tsakani ga Allah, tsakani ga Allah, duk wanda ya ce maka wannan abun, to ka binciki tunanin shi, domin gaskiya ba mutum ba ne ma'aboci tunani ba.
Na fahimta, ya adawa ne kawai ke ƙoƙarin.
Yawa, saboda SMEDAN, budget din SMEDAN a shekara bai wuce biliyan 25, amma ka je ka duba tarihi jihohin Najeriya, mafi ƙarancin budget za ga biliyan 120, biliyan 150, biliyan 200. To ya za ka ce wanda ke ansa budget din biliyan 20 da wanda ke ansa budget din biliyan 100 da wani abu, ka ce wai na biliyan 20 wai ya fi kujerar wannan wanda ke bada budget din biliyan 100 da wani abu? Tsakani ga Allah, wannan ba ƙaramin sani ba ne ba. Kafin in ci gaba da zayyana maka abin da Dikko Umar ɗaya, zan gaba ma tarihin da ya kafa. Tun da aka buɗe hukumar SMEDAN a shekara ta 2003, ba a taɓa sake yi, ba a taɓa yin wani shugaba ba wanda aka maimaita ma kujerar shi ba kamar Dr. Dikko Umar Radda. Kai ko ka san a ce an kafa hukuma akalla shekara 18, 20 da ta wuce, a ce ba a taɓa maimaita ma wani ba sai kan wani mutum guda, kai ka san akwai dalili kwakwara da yasa aka yi haka.
Ba ka ganin da ya hito jiha
Ba wai da ya hito ba, ai yayi an gani. Dr. Dikko Umar da ya ba da muhimmiyar taka rawa a cikin hukumar SMEDAN. Tun farko SMEDAN, tun da aka ƙi SMEDAN, ba a taɓa samun shugaba ba da ya ɗauki ma'aikata aiki aƙalla mutum 150 ba a tarihin hukumar SMEDAN sai da Dr. Dikko Umar da ya zo. Wannan abin a fayyace yake, a je a duba tarihin SMEDAN 2020, mutanen da aka ɗauka March akalla mutane nawa ne? Sun kai mutum 150 a faɗin ƙasar nan, wanda kuma saboda kishin al'umma da yake mutanen shi jihar Katsina, ya ba aƙalla mutum 35 da akalla mutum 40 cikin wannan 150 ɗin 'yan jihar Katsina aiki, wanda yanzu haka sun dogara akan su. Kuma yanzu in baka misali, ka je ofishin SMEDAN da ke daura da babban ofishin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar APC a IBB Way, ka je ka bincika ka gani a da SMEDAN ma'aikata nawa ke akwai. A da ni zan gaya ma, SMEDAN ma'aikatansa a jihar Katsina mutum uku ne ke akwai. Amma yanzu in ka je SMEDAN, mutum 12 zaka tada suna aiki a cikin hukumar SMEDAN.
Kuma dai 'yan jihar
Kuma duk 'yan jihar Katsina ne. Kuma duk wanda ya kalubalance ni ya ce ba gaskiya na faɗi ba, ya je ofishin SMEDAN ya yi verify ya ga mutane aka ɗauka aka SMEDAN. Ka she Kaduna, ofis ɗin Kaduna, ka ga mutane nawa aka ɗauka a SMEDAN 'yan arewa. Ka je Zamfara, ka je Sokoto, ka je Kebbi, ka je Jigawa, akwai abokanmu mun sani an ɗauke su aiki kuma sun zama wani abu yanzu, suna taimakon al'umma, suna taimakon 'yan uwansu. Banda wannan, akwai tsare-tsaren programs da ake yi duk shekara, ana tallafa ma akalla mutum 150 a jiha wajen koya masa sana'a, ɗauki keken ɗinki, ɗauki a yi salon, make up da irin sauran abubuwan sauransu, a baka horo, a baka certificate, sannan kuma a baka kayan sana'a.
To al'umma suna cewa wai kawai ana sanya su ne su yi rijista a basu da certificate, babu kayan aiki.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. To ai shi yasa na gaya maka magana je maka ɗazu, a koma a gaya ma wai SMEDAN take. Ka san ita gwamnati, duk wani hukuma da aka yi assasa, sai gwamnati ta sa hannu, an sa doka, an ce wannan hukuma an gina ta, sai an ba da reference, an ce to wannan hukuma an gina ta ne saboda za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. A je a duba duk cikin inda aka ce, inda kundin da ya gina SMEDAN, babu inda aka ce SMEDAN ta ba wani bashi, babu shi. Amma me abin da aka ce, SMEDAN za ta shiga gaba wajen ta nuna maka ga hukumar da ya kamata ta ɗauki bashi ta baka. To sai mutum ya je ya cike wani certificate. Yanzu ko certificate da mutane ke cewa ai ana ce mai wannan MSME mass registration certificate. Shi abin da yasa aka yi shi, abin da mutane ba su gane ba, an yi shi ne saboda a san adadin masu yin ƙanana da matsakaitan kasuwanci a Najeriya akalla mutum nawa ne. In a developed countries, ƙasashen da suka ci gaba, zaka ga suna da data, suna da record, suna da ƙididdiga na masu yin kasuwanci. To wannan ƙididdiga ita za a san okay, wani ga inda yake kasuwanci, ga tallafin da yake buƙata, ga jarin shi, ga adadin ma'aikatan shi. To mu Najeriya ba mu da shi. Sai zuwan Dr. Dikko Umar ya ce a zo a kawo wani tsari wanda za a yi ƙididdiga a gane kai masu matsakaitan masana'antu a Najeriya ma duka su nawa ne, ina suke yin kasuwancin, menene kalubalen su. In aka sai a baka certificate. Amma mutanen mu saboda ƙarancin sani sai su ce wai wannan certificate din kuɗi za a ba su. Babu inda aka ce in kai certificate za a baka kuɗi, amma wannan certificate zai iya zama maka tsani inda ake ba da kuɗin. Su na iya shiga ta ce to okay, Bank of Industry, Bank of Agriculture, Central Bank, National Microfinance Bank, Microfinance Bank da muke da su, ga wani nan wajen ya cancanta, mun tantance shi, a bashi tallafi. Abinda hukumar SMEDAN ke yi kenan. SMEDAN ba ta ɗauko kuɗi ma kuɗi ta baka, amma mi za ta haɗa ka da waɗanda ke ba da. Zan baka misali, a 2017 akwai wani shiri da aka yi na SMEDAN wanda ake ce ma One Local Government One Product. Wannan shirin ana tallafa ma duk ƙaramar hukuma, ana tallafa ma masu kasuwa iri guda. Kamar yanzu ana iya zuwa Bakori a ce duk wani mai sana'a ta yin noma suna da ƙungiya cooperative society, to hukumar SMEDAN za ta haɗa su da microfinance bank na wannan shiyar, ya ba su loan, ya ba su komi, loan ɗin ba tare da ruwa ba. Loan ɗin akalla ana baka kamar miliyan 2. Sai a ce in aka baka miliyan 2 misali, sai a ce ka biya 70%. In aka baka miliyan 2, sai a ce to za ka biya 1,200,000, 800,000, an baka kyauta ne.
To shi wannan shirin kama akwai wanda zaka ji suna zarge-zargen cewa ai kusan ma kuɗin da kake kashewa wurin yin wannan kayayyakin da kake sarrafawa, kusan kuɗin da ake baka komai da maka abin da kake cewa baka yi.
Ba gaskiya ba ne ba, tsakani ga Allah nabi. Abin da na gaya maka, mutane ba su yin bincike. Sai kaga an yi wani program wanda bai shafi SMEDAN ba, amma saboda an ce ya ta'allaka akan ƙananan masana'antu, sai a ce ai hukumar SMEDAN ke yi.
To shikenan, in na lura, insha Allah za mu ware wata rana domin mu tattauna shin mi SMEDAN ta yi a jihar Katsina, kuma mi al'umma suka amfana da shi ta shi wannan fanni. A gurguje, duk da lokaci ya taho, gashi ku gangar zaɓe na ƙara, kusan ma za a iya cewa an ƙaddamar da kusan yaƙin neman zaɓe tun daga ƙasa har zuwa matakin ƙananan hukumomi. To wane irin tabbaci kake da shi na tinkara al'umma ku iya tallata shi wannan ɗan takara naku, duba da irin nagartar da kuke cewa yana da ita?
To tsakani ga Allah, kamar na gaya maka, za mu issue based campaign. Mi ɗan takarar ku ya ma al'umma a lokacin da yana same da madafin iko, mi namu yayi, sannan kuma wake da kuduri na gaisa Katsina ci gaba. Shekaran jiya an yi wani taro a Jibiya, na ga ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP na cewa za su kawo ƙarshen matsalar tsaro. Sai mutane ba a tambaye shi aka ce ta yaya za ka kawo ƙarshen matsalar tsaro? Da baki ake gyara matsalar tsaro? Ai dole akwai kuduri, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka employing kaza, in aka samu matsala ga plan A ɗinka, ga plan B.
Wanda har yanzu na ganin cewa kawai da an canza jam'iyya kila
Ba jam'iyya bace ba, ba jam'iyya ba. Bari in baka example yanzu. Wace jam'iyya ke mulki a jihar Katsina? Jam'iyyar APC. Akwai matsalar tsaro a jihar Katsina ko babu? Akwai. A Sokoto wace jam'iyya ke mulki? PDP. Babu matsalar tsaro a PDP? Ai in gaskiya ne, sai mu je Sokoto mu ga, tunda PDP ke mulki a Sokoto, sai mu ga babu matsalar tsaro a Sokoto. Amma mun san mutanen Sabon Gari, Sabon Birni, bala'in da suke fuskanta. To ba jam'iyya bace ba, dan takara ne ake so a gani wake da kudirin kawo ci gaba ga al'ummar jihar Katsina, wake da kudirin kawo gyara ga al'ummar da yake wakilta. Ina gayyata duk wasu masu ruwa da tsaki na wasu kafafen sadarwa, ranar Lahadi a 9 a kafafen sadarwa za mu fiddo da kundinmu. Ranar Lahadi 30 ga watan wannan Oktoba da muke ciki, za mu fiddo kundi plan wanda za mu yi ma al'ummar jihar Katsina aiki, ɓangaren tsaro, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, ɓangaren matasa, ɓangaren haɓaka tattalin arziki. Za mu gani su ma 'yan jam'iyya adawa muna kalubalanta su su fiddo da kundinsu, sai jama'a Katsina sai su auna saman mizani da kundin jam'iyyar mu na APC da kundin jam'iyyar su ta PDP ko NNPP ko Labour Party, sai mutanen Katsina su duba, su yi ma kansu adalci, su yi ma kansu hisabi. Muna dai kira ga al'ummar jihar Katsina, kada a ruɗe su da sentiment, kada a ruɗe su da wani shaci faɗi, a fito a gaya ma al'umma me za a yi. Kuma za mu hau saman mumbari, za mu gaya ma al'umma me muka yi a jihar Katsina. Suna nan mun tanada.
To mun iya cewa masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu, kowa ya tanadi littafi sai ku rubuta. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, kamar yadda shi Malam Isa ya faɗi, sai ku yi hisabi domin samun sakamakon abubuwa. A taƙaice, Malam Isa, za mu ɗauko wani ɓangaren kuma. Mafi yawanci shi wannan ɗan takara naku za a ji ana batun ilimi mai zurfi, ilimi mai adole ya an samar da shugabanci, ilimi, ilimi. To ba ku ganin cewa an gwada ilimin ta wani ɓangare kamar ba a yi nasara ba, kuma dai su ma ɓangarorin suna takama da ilimin nan? Shin me ya ja kuke takama da shi wannan a ce ilimi, ilimi, ilimi?
Ai amfanin ilimi aiki da shi.
Kuma ko one of the qualities da za a nuna ga shugaba shine shugaba ya zamo mai ilimi Muhammadiya da ilimin boko, because idan baka da ilimin nan dukan su guda biyu, to tsakani ga Allah sha'anin mulki ma ba sha'anin ka ba ne ba. Dan takararmu na gwamna ya yi mun gani, digiri ke gare shi akalla guda uku, kuma baccin digirin nan guda uku yana aiki da wannan digirin nashi. Misali zan baka hukumar SMEDAN da ya riƙe, kwata-kwata da babu agricultural department, wanda an san manoma su ma suna daga cikin masu contributing wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa da muke da shi. A zuwan shi SMEDAN, saboda shi ma'aboci ne wanda makaranci ne kuma ya karanta ita harka tattalin arzikin noma da raya karkara, ya bullo da wani department da ake cewa agricultural wannan development department a hukumar SMEDAN, wadda wannan department yawa na bunƙasa harkokin noma, ya kawo taimako sosai.
Sashe ne na bunƙasa
An yi implementing programs ko an ko borrowers program ɗin da gwamnatin tarayya ta da CBN. Akwai input, akwai gudunmuwa da hukumar SMEDAN ta bata ƙarƙashin jagorancin Dr. Dikko Umar Radda ta dalilin wannan fannin noma da ya kawo. Kuma yanzu mu duba, in ka duba jihar Katsina, wani abu muke tunƙaho da shi banda aikin gwamnati? Noma ne. To muna buƙatar masani a fannin noma wanda zai kawo sauyi a fannin noma. Za ka lura yanzu manoman mu gabaki ɗaya ba a yin noma sai noman damuna. To shi noman ranin fa an manta da shi ne? Akwai shiri na musamman da ya yi wanda ya karanta a harkar noman rani, a harkar bin ƙididdigan manoma, bin jin kukan manoma da miye matsalolinsu, da kuma hanyar da za a taimaka ma manoma da loan. Akwai manomin da muka yi jawabi, muka yi magana, shi nake ce min wallahi loan ɗin miliyan 1 yake so, an sallame shi, shi da iyalan shi da komi.
Shikenan.
Shi kenan, an sallame shi. Akwai soft loan da Dr. Dikko Umar zai kawo wanda za a taimaka ma manoma, a ba su iri mai kyau, a ba su kayan aiki mai kyau da duk abubuwan da ya dace. Tsakanin ga Allah, lokaci ba zai bamu ba, amma na gaya maka idan aka samu lokaci a bani awa 1 ko 2, zan zo in baje kolin ayyukan Dr. Dikko Umar da ya a SMEDAN, da ya a ƙaramar hukumar Ciranci, da kuma ƙudurin da yake ma al'ummar jihar Katsina. Kuma ina so al'ummar jihar Katsina su yi ma jihar Katsina adalci, a duba tsakanin shi ɗan takara. Wallahi tallahi duk wanda aka zaɓa da mai da hukuncin da Ubangiji Allah ya yanke mu.
To masu kallon mu da sauraron mu, gashi tattaunawa mu ta ɗauko, amma lokacin namu ya ja, don haka dole mu rufe labulan shirin. A madadin sauran abokanan aiki da shi da muka tattauna da shi, a Malam Isa Mikidad Edi Saude, wanda shine shugaban Gwagware Media Reporters kuma matashi da ke rajin ganin cewa ɗan takarar gwamna jihar Katsina ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC ya cimma gaci, shine muka tattauna da shi. Kuma Malam Isa, muna maka godiya bisa ga ansa gora gayyata mu da kai. Sai mu ce ku biyo mu a cikin shirinmu na Mai Abin Faɗa Baya Faɗa, shiri da za a haska muku domin ɗaura 'yan takarkari na jihar Katsina a kan mizani don ganin cewa ba a yi zaɓen tumun dare ba a zaɓen shekarar 2023. Ni Suleiman Ɗahir Kerau ke cewa mu yini lafiya, sai wani jikon.
Na san ban zama abin sogun kowa, kuma kowa ba zai zamo min maki ba. Bar mai dariya ya wasa batun ɗele, ran kukansa ne ba zan ki na kalla.